'Yan sanda ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin CP Idrisu Dauda Daban, PSC Daga FDC, ta ƙara yin wata nasara, abin takaici, abin al'ajabi, abin tausayi, wanda muka samu labari cewa wani mai unguwa, ko in ce mai gari na garin Faru ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jibiya, ya ɗaure ɗan ɗanshi wanda yake yaron bai wuce shekara 4 zuwa 5 ba. Ba sa tare da uwar yaron nan. Yana hannun kishiyar uwar, wacce ita aka ba wa alhaki ta kula da shi, amma suka haɗa baki da shi mai gari, inda suka ringa cin zarafin wannan yaro, aka ringa zaluntarsa. Kai, in taƙaice muku taƙaicewa, yaron nan ɗaure shi aka yi da sarƙa a cikin gida, aka kulle shi, baya zuwa ko ina, kuma aka hana shi abinci. Ya rame yadda kuke ganin shi haka, wai ma yanzu ya farfaɗo kenan, domin sai da aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Idan kuka duba hannunsa za ku ga alamun ya sha ruwa irin na asibiti, ya sha allurai, sannan aka samo kanshi. Sannan DPO na Jibiya ya samu ya iya yi mana transfer case domin mu ci gaba da bincike. Abin takaici ne, abin al'ajabi a cikin wannan ƙarni da muke ciki, a ce har akwai wasu mutane da za su iya bautar da 'ya'yayensu na jini. Abin takaici ne a ita kishiyar uwar da aka bawa yaron a hannunta ta haɗa baki da mai gidan suka zauna suna gallazawa wannan yaro. Allah ya taimaka, 'yar uwar mahaifiyar wannan yaron ta je gidan ta ga halin da yake ciki, kuma ta kawo mana rahoto, wanda kuma muka je aka buɗe wannan gida, aka fito da yaron nan, aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Ku zo nan, kai mai unguwa, mai gari, ku zo. Ɗauko yaron ki zo ke ma. Zo nan, nan za ki zo. Ya sunanka?
Lawal.
Su za ka kalla.
Lawal Adamu.
Lawal wa? Ka buɗe baki.
Lawal Adamu.
Shekara ka nawa?
Shekara ina ga 62.
62. Me muƙaminka?
Ni mai unguwa ne.
Mai unguwar ina?
Faru.
Faru. A ina Faru take?
Faru Complex.
A Jibiya. To me ya kawo ka nan?
Nan to.
Me ake tuhumar ka?
Tuhuma na sa yaro cikin ɗaki na rufe kuma na ɗaure shi.
To, ka yi ɗin ko ba ka yi ba?
Eh, amma yadda na yi gaskiya ban rufe shi cikin ɗaki ba. Amma na ɗaure shi haƙiƙa.
Da me ka ɗaure shi?
Da Wata sarƙa haka, amma akwai zare.
Da sarƙa.
Eh, sai na shiga na ci abinci. Da na ci abinci sai na dawo na sake shi sai na Sai na rufe gida.
To shi wannan yaron laifin me ya ma? Saurare ni ka ji, wannan yaron In banda da taimakon Allah an ɗauke shi an kai shi asibiti.
Na rufe gida.
Lokacin da jami'anmu suka je ma ba wanda ya ɗauka zai rayu.
Gaskiya lokacin
Me yasa wannan yaron me ya maka?
Ni ma ina son in kai shi asibitin, wallahi ban da kuɗi ne.
Ka ɗaure shi da sarƙa? Kana so ka kai shi asibiti za ka ɗaure ɗanka? Me uwarsa ta yi maka?
A ba ta yi min komai ba, lafiya Bai mini komai ba, lafiya.
To shi me ya ma? Kuma kai masa wannan azabar?
Gaskiya.
Yanzu wannan yaron yanzu, aƙalla yanzu ka kai kwana nawa baka ba shi abinci?
Eh, ana ba shi abinci gaskiya.
A in kana ba shi abinci, ai ba zai yi kama, ba zai yi haka ba.
Sai dai wani lokaci ni kaina ba abincin ke gare ni ba. Gaskiya.
A to me yasa kai ba kai kaman shi ba to?
Eh to.
Ko?
Da yake ai
Ko kuma ita gata nan ai gata nan fara fat, tsaya malam, ita ma kanta mai kula da yaron. Gata nan, wa zai ganta ya ce akwai yunwa a jikinta? Kai da kake ihu, waye zai ce akwai yunwa a jikinka? Me ya maka?
Gaskiya bai mun komai.
A'a, ai ba za ka azabtar da mutum ba dalili ba. Me ya maka? Ɗazu ai ka faɗi wani magana. Ka ce wai me?
Wanda na ce komi muƙaddari ne, kuskure ko ba wanda
A'a, ka ce yaron fita yake yi.
Eh, okay, yana hita. In ya hita sai in sa 'yan uwan su nemo shi.
Ya sa ka ɗaure shi?
Eh, ba wai wannan ba, saboda ban san inda zai nufa ba ai. Kamar da daddare.
Kuma in baka san inda zai nufa ba sai ka ɗaure shi, ka hana shi abinci, ka sa masa sarƙa.
Amma in zan hita fira sai in rufe. A eh, yana cin abinci.
Kai an taɓa sa maka sarƙa?
A'a, yana cin abinci gaskiya.
Tambayar ka ne.
Ba wai ainihi sarƙa ga ƙafai ba.
An taɓa sa ma?
Wani ɗan abun nan ne tsumma nake samu in aza.
An taɓa sa ma? Tambayar ka nake.
Kuma ba kullum ba ne.
Sau nawa kake sa masa sarƙa a rana?
Gaskiya sai da yamma haka.
Kake ɗaure shi tamau?
Saboda da daddare in ya tafi, amma da rana in ya hita ana ganin shi. In wannan bai gashi ba wannan ya gan shi.
To yanzu kai yanzu a ganinka yanzu wannan zaluncin da kai yayi daidai?
Shi yasa. To gaskiya bai daidai ba saboda rashin tallafawa da magani.
To yanzu kai, kai a matsayinka na shugaba, mai unguwa ne.
Kuma ainihi gaskiya ban da kuɗi wallahi. Na san ina da haƙƙin yi mashi, amma wallahi ban da ko nera.
Mai unguwa, saurare ni ka ji mai unguwa.
Mm.
Mai unguwa wanda yake shugabanta al'umma, wanda idan a wani wuri an yi irin wannan, kai ya kamata a kawo wa ƙara.
Mm. Mm, gaskiya ne.
To gashi yanzu kai ka yi.
Gaskiya ne.
Kana ganin yanzu abin da ka yi ka kyauta? Kai ma dai ka san yanzu mai unguwan nan ka ɓata kenan.
Eh, to na wani ban kyauta ba kuma kuskure ne duka.
Laifi dai ba kuskure ba.
To na yi laifi.
Tambayar ka nake, ahuwa ga waye kake nema? Ya sunanki?
Suwaiba.
Suwaiba.
Lawai.
Lawai.
Eh.
Shekarar ki nawa?
32.
Me alaƙar ki da wannan mutumin?
Aure na yayi.
Kuna tare mijinki ne.
Eh.
Kun kai kwana nawa ko shekara nawa?
An yi shekara 3, ɗiyata ɗaya da shi.
Ok, amarya ce ke.
A'a, babansu ya rasu, ni yarana su bakwai ne marayu. Babansu ya rasu.
Sannan ya aure ki.
Babansu ya rasu.
'Ya'yanki suna ina?
Suna can gida. Wasu kuma dangin uba, a'a, biyu ke hannu, biyu ke wurin shi.
A wurin shi.
Ɗaya na wai, ɗaya yanzu kenan.
Guda ɗaya dai ce.
To yanzu wannan yaron da aka bar miki amana ki kula da shi.
Ɗaya ke hannuna da shi. Eh. Mm.
Kin ga ke ma kina da 'ya'ya kuma 'ya'yanki suna wani gida ma.
Ina da su. Eh.
Yanzu saboda Allah abin da kika yi na kula da wannan yaron ya yi daidai?
Wannan ranka ya daɗe, in na hiɗi zan hiɗi gaskiya tsakanina har da Allah.
Hmm. Ni tambaya ne muke.
Eh, ai shine ni ma tsakanina da Allah za ni hiɗi.
Kula da yaron nan da aka ba ku ke da maigidanki.
Yaron nan, eh, kula da shi kuma ina yi bakin fi sabilillahi tsakanina har da wanda ya busa mini rayuwa Allah.
Kun
Idan ban mashi yaron nan, Ubangiji Allah kai bani rahama shi duniya da lahira.
waye ya ɗaure shi?
Ga shi kuma in nace mai kaka ranka ya daɗe.
Idan ya ɗaure shi wa yake barwa ajiya?
Da daddare ne in ya ɗaure shi mu ma mun ya hita.
Tambayar ki nake yi, wa yake barwa ajiyar yaron nan?
Ya ɗauko sarƙa ya zo.
Wa yake girka abinci?
Ni
To lokacin da ya ɗaure shi wa kika je kika gaya wa?
ai da daddare ne ya hita ya tafi shi sai da sahe.
Tambayar ki ai ba ai kullun yake ɗaure shi. An daɗe ana yi.
Ba kullum ba. Wallahi ba kullum ba ranka ya daɗe.
Ba rana ɗaya aka ɗaure shi ba. Tsaya tukunna yanzu wannan yaron a rana ɗaya, tsaya, a yunwa rana ɗaya ya zama haka?
Wallahi na ce ma so uku. So uku na ce maka ranka ya daɗe. A'a, dama da aka kai shi yana masassara, wannan farar masassara. Ni tsakanina da Allah nake hiɗi ranka ya daɗe.
Wurin wa kika kai kika faɗa?
To ai gani shine uban shi, shine zai zuwa ya abin ga. Shine zai zuwa ya hiɗi ko ba gaskiya ba ranka ya daɗe. Shine baban shi, shine zai zuwa in ma magana ne sai ya ce ɗan shi ne. Ɗan shi ne shi ya haihi abin shi.
Yanzu an baki amana na yaro ki kula da shi, da ke da mijinki kun haɗa baki kuna ɗaure shi.
A'a, ban haɗa baki da shi ba na ɗaure shi tsakanina har da girman Ubangiji.
To ai shi fita yake yi, ke kina gida, kuma yaron nan a hannunki yake.
Da daddare ne in zai hita da daddare sai ya ɗaure sai ya hita kawai ina ɗaki.
Yaron nan a hannun wa yake?
Ina ɗaki sai ya ɗaure shi sai ya hita da daddare ne.
To shikenan, eh, waye ƙona shi a hannu?
Na rantse har da Allah da Annabi. Ya hiɗi maku da bakin shi.
Wa?
Wallahi ya hiɗi maku wato ya ka.
Wa ya ƙona ka? Hmm? Fati. Fati yayarki ce.
A ɗiyar shi ce.
Mm, uwarta daban.
Ba ni na haihe ta ba.
Ai ita ta ko da yake ba su yi
Ba ni na haihe ta ba wallahi.
Eh, an ce ita ta sa masa wuta.
zama da uwa.
Eh, kuma na rantse har da girman Ubangiji ba ni nan.
Kina nan a gidan.
Ba ni nan, na rantse har da girman Ubangiji ranka ya daɗe ina Jibiya.
Oh, ina kika tafi? Ina, oh to,
Lokacin suna Germany.
Ina Jibiya na rantse har da girman a'a, na ba su ai yaran cikin gida.
kika bari aka ƙona shi? To yanzu wannan yaron wane asibiti kika kai shi?
Sai yanzu da na dawo kuma na dawo.
Saurare ni, kin ce yana farar masassara, wane asibiti kuka kai shi?
Eh, to ranka ya daɗe tsakani da Allah ranka ya daɗe.
Baki kai shi asibiti ba, ba shi, tsaya da Allah, da Allah tsaya.
To.
Ba shi da lafiya, baki kai shi asibiti ba. Yaro yana jin yunwa, baki ba shi abinci ba. An ɗaure shi, ya kin ce shi ya ɗaure shi ya fita. Da ya ɗaure shi ya fita, ke me yasa baki kwance shi ba?
Eh. Da daddare ne ya kwaɗo ni ya sa ya kulle shi. Ya zan yi? Ni mabuɗi ba hannuna yake ba.
Wa kika kirawo ya zo ya taimaka?
Ai ya rufe gida ya hita.
O ke ma rufe ki yake a gidan?
Eh.
Ba kya fita, amma da aka ƙona shi kika ce kina Jibiya.
Na rantse har da girman Ubangiji ba ni nan.
To, to ki ci gaba da rantsuwarki, a dama ai, ai wannan dama mun saba.
Ni karin kaina da na dawo nake ce mashi, na ce mashi wannan yaron. Da wannan yaron na ce kai me ya toye ka sai ki tawanta te na to ina ji ranka ya daɗe.
Tsaya da Allah, saurare ni ki ji mana baiwa Allah.
Ina ji.
Yanzu wannan amana ce Allah ya baku, kuma ke ma da naki a wasu na gidan.
Ƙwarai kau. Suna can wani gida su bakwai gare ni.
To kuma babu wanda ya yi musu wannan azabar.
Ita waccan kun taɓa kishi ne da ita?
A'a.
To laifin me miki?
Ina gidana daban inda mijina ya rasu, ita kuma tana gidan shi. Suna gidan shi lokacin.
Akwai abin da ya An ce wani abu ya ɗan taɓa haɗa ku ke da ita. Shi yasa kika yi wa yaron ta haka? A haka ne mana.
A'a, ba abin da ba mu zauna gida ɗaya ba ma, ran kai daɗe. Ni ina gidan mijina inda ya rasu, ita kuma suna gidan shi su. Ina gidan mijina kuma yaron nan tsakani na hadda Allah da Annabi dan dai wallahi tallahi, ran kai daɗe.
Haka.
Na rantsi hadda ranar nan.
Mun gode, mun gode, Je ki zauna.
Ran kai daɗe. Kaya wanki da kashin shi da wanki da wanka, wallahi ku tambaye in ba ni mashi.
Shi yasa da muka ɗauko shi, shi yasa da muka ɗauko shi muka kai shi asibiti, wannan duk aka yi masa asibiti mu muka kai shi aka yi wa. Ba ku ba.
To ai ni na hidi muku karan kaina, na ce mai kai yaron na asibiti, ya ce bai da kuɗi.
Ba ke ba.
Ni kuma tsakani na hadda girman Ubangiji ba ni da kuɗi, tsakani na hadda Allah, abincin da yaran zai za su ce sai na nemo. Ran kai da na rantsi hadda Allah.